Bismillahir Rahmanir Rahim. So babbar cuta kashi na 8. A sanye na tsugunna, maimakon ɗauki kayan sai kawai na ji na sa kuka mai ƙarfi. A lokacin sai na ji garan mutuwa ta da ƙunar zuciya da na tsinci kaina a cikinsa. Ina ji aka tsugunna kusa da ni, amma hakan bai sa na ɗago kaina ba, saboda ina tunanin Muhammad ne. Ki haƙuri, bai dace mai ta maimaita magana ɗaya ba Ni'ima. Haƙuri ya kamata mai rungumi ƙaddara. Na ɗago kaina a hankali sai na ga ashe Sulaiman ne. Baka tafi ba? Ya ɗaga mana kai. Dawowa ne in tambaye ki. Mene maka kuma? Ba komai. Kawai ce miki zan yi. Ya zaki ce mijinki in ya tambaye ki wa ya baki kayan nan? Ba ni da wata amsa sai ma ƙura masa ido da nai. No, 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 Ni'ima, ki daina kallo na don Allah. Ki kawar da idanunki don Allah. Kina son kuma ta mani da hankali ne? Na dokar da kaina ƙasa. Kullum ina roƙon Allah ya bani ki. Gashi kin tabbata matar wani ba ni ba. Ni ma ki taya na addu'a Allah ya bani haƙurin jure rasa ki da nai. Tunda aka saka ranar bikin ku nake addu'a Allah ya bani haƙurin jurewa. Duk abin da zai zame min zai same ni a game da ke. Yi ɗan shiru. Karatu Alƙur'ani Hajiya ta ce in dinga yi, ina yi har yau, amma gashi dai na yi rashin ki gabaki ɗaya. Ni ma Allah ya musaya mana wacce za ta ɗan yi daidai da rayuwata. Kada ki ce wai dan so, a'a, so ya ƙare a gare ni. Sai dai kawai dan in cika sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So kam ƙwaya ɗaya ne kuma na baki shi gabaki ɗayansa. Har abadan ba zan iya karɓar sa daga hannunki ba in baiwa wata ba. Allah ya baku zaman lafiya, ni zan tafi. Sai wata rana kuma har ina da rai ma sake haɗuwa. Ya miƙe, zan tafi. Ban ce masa komai ba, ina ce ƙara tsugunnowa. Kin fi ni morewa wallahi, sai kin fi ni shiga cikin jin daɗi saboda Muhammad ya fi ni komai. Muhammad na son ki kamar ni, gashi ya fi ni kyawu, dukiya, ilimi ga. Ban san lokacin da na kai hannuna na rufe bakinsa ba. Ina girgiza kai ba. A hankali na ɗauki hannuna. Matar wani kike yanzu, ya faɗa cikin murya mai kama da raɗa. Ina da tsananin kishi, shi yasa bana shiga haƙƙin wani, saboda idan ni aka yi wa zan iya ɗaukar matakin da zaki iya kira na mahaukaci. Don Allah daga yau ki daina neman karya dokar Allah. Ina da kishi ne ma na gaske, yanzu ma addu'a da wasu dalilai yasa na haƙura za a raba ni da ke ina kallo. Saboda gudun kada in aikata aikin da na sani akan so. Ni ma so babbar cuta ce wallahi, gara a yanke mana ƙafafuna akan cutar so ta kama ni. Ni'ima muka ji an kirawo. Da ji na san muryar Muhammad ce, ina kallo Suleiman ya saurin miƙewa ya ɗago ya duko ya shafi gefen fuskata. Sai wata rana Allah ya kaddara saduwar mu da alheri. Sai ya cikin duhuwar bishiyoyi kusa da mu ɗin. Ni ko na kasa motsi, to balle kuma in amsa. A lokacin ganin gani nake gara in mutu kawai in huta da rayuwar da zan samu kaina a gaba. Allah sarki, sai na ji na yarda da zancen Suleiman da ya ce so babbar cuta ne. On Ni'ima, Muhammad ne ya so gare ni. Kin sa hankali na ya tashi, ina ta neman ki. Ya tsugune rungumin jikinsa, sai na ji tankar jikin wuta ya jingina dan tsananin tsanarsa da na ji a lokacin. Miya kuma ki daina kuka, wallahi na fi Suleiman sanki, dan shi bai same ki ba shi yasa kike ganin kamar ya fi ni sanki. Ni ma da ban same ki ba haka zaki dinga gani na abin tausayi. Yayi shiru, shikenan dai yanzu yarinta ke kwasa ki gaba za ki gane me nake nufi. Yanzu da so mu je kin ga takwas har ta gota. Ko ki manta yau ne kai amaryan? Da ɗago kai na kalle saboda na ji kamar in soka masa wuƙa ne ma ya mutu in huta. Amma gashi ko bakar magana ba na iya gaya masa, to balle ma ta kai ga wuƙa. Ya miƙar da ni tallafi kuma tuna na share mana hawayen fuskata da rigar jikinsa. A ƙarshe ya haɗa ni da jikinsa ya matse. Wa ya baki kayan nan? Ya raɗa mana a kunne. Sai kawai na saki kuka na. Shikenan ya isa na gane. Ya ɗauki kwali ya rungume a gefen kafaɗar sa muka tafi. Ina cin mota da za a kai ni gidan miji ina kukan faɗan da Abba ya mani. Irin nasiha nan ta tsakanin iyaye da yayyinsu za ka kai ta tsakanin iyaye da 'ya'yansu za ka kai yarinya gidan miji. Sai na ji an ce mini sauka lafiya ta tagar mota. Ko ban ɗaga kaina ba na san muryar Suleiman na ji. Ina ji ina gani aka ja mota aka raba ni da iyayena da kuma masoyina da ya fi damun zuciyata. Wannan kenan. Da misalin ƙarfe 9 dare muna zaune a ɗakin amarya, daga ni sai Badiya, Soya ba Hadiza, Rabi, ƙawayen amarya. Ni kuwa ina tunanin yau ne ce aka kawo gidan Muhammad. Ni ne nake da babana abokin wasana, sannan yayana, sai abokan ango suka shigo. Falo aka fito, in bayan gaisuwa babu abin da nace musu har aka tafi. Ina fita rakiya ne kuma na miƙe na shiga ɗakin da aka kawo ni ɗazu. Ina shiga ƙasa na zauna jikin gado ina kuka. Ina je ya shigo tsugunna a gabana. Amarya, har yanzu ba a daina kukan amarcin ba? Ba amsa ba, shi ma bai jira in amsa masa ɗin ba. Ki yi sallar isha'i. Na ɗaga kaina. To ni ba ni in yi. Ya tashi ya fita abinta. Ya tashi ya fita abinsa. Tunda ya fita zaune nake ina kuka. Sai can na dinga tuno nasihar abbana da ta gaggota, haka ya saka na miƙe nima na fito falo na nemi ban ɗaki. Na yi alwala na dawo na kama sallolin nafilata. Ina sallan Muhammad ya dawo ya zauna a gefen gado. Har na kammala na ɗaga hannun roƙi Allah ya cire mini son Suleiman daga zuciyata. Sannan Allah ya taimaka mani in yi biyayya ga Muhammad da iyayena. Sannan ya cire min tunanin Suleiman kwata-kwata a zuciyata.
Ina shafa addu'a na taso cikin nutsuwa na tsugunna a gaban Muhammad. Ni kaina ban san me yasa ne hakan ba. Kaina kuwa a sunkuye ina kasa kallon Muhammad din ko me ya sanya? Oho, sallah me kike yi ne? Nafila. Kin gama ne? Na daga kaina. Ka so ki ta ni in yi ni ma to. Ban masa gardama ba. Na miƙe maka muna kammalawa ya cire mayafin kaina ya mani wasu addu'o'i. Can sai na je yana cewa, ya Allah ka sa irin sanda nake wa Ni'ima, Allah ka taimaka mini ga ruƙonta na gaskiya, Allah ka sa albarka ga auren mu, Allah ka sa zaman gaskiya tsakanin mu. Ya shafa ni ma ya shafa mini a gashin kaina da kuma tuna. Tun daga lokacin ne dai sai kawai na ji yana ɗan wasu abubuwa, ban ci masa komai ba, sannan gashi ba zan iya masa gardama ba. Sai dai wasu hawaye da ke fita a fuskata masu zafin gaske. Ina ji ina gani amma Muhammad ya duk abin da ya ga dama da ni. Ko tausaya mana bai ba, sai ma wani matsiri da ya a kirjinsa. Ni kuwa dama hawayen fuskata ba su tsaya ba, balle yanzu su dawo. Don haka ina tashi tatar da abin da ke cikin ƙirjina. Ya lallashi iyayensa yanda yake ganin zan yi shiru, amma sam hawayen nan suka ki tsayawa, sai ma kuka suka koma tare da ajiyar zuciya. Ina ganin gani dai ba zan yi shiru ba, sai kawai na je yana yin wata waƙa wacce ya saba yi mini ina yarinya in na dame sa da rigima. A lokacin baya in yana yin ta komai rigimar nake zan yi shiru in zo in kwanta a ƙirjinsa. Wani lokaci ma in yi barci a haka. Yau ma na yi shiru, amma fa ba zancen barci. Sai dai ina sauraron sa haka har na ji yayi shiru. Haka ya tabbatar mana cewa yayi barci ne. Ina ji aka kira sallar asuba, amma kunya ta hana in tashi daga ƙirjin Muhammad ɗin, wanda ko juyawa bai ba balle ya san wata asuba ta yi. Wajen ƙarfe 6 na ji ya motsa, yayi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya shafa gashin kaina na saurin rintsa idanuna, ni ma tamkar bacci nake yi. Ina jin sai zami har da sa mani fillo ya tashi saboda duk ya ɗauka barci nake yi. Cak na ji ya ɗauke ni, sai dai na ji ni cikin ruwan zafi na ƙudin ne kaina cikin cinyata sai hawaye. Ni ba zan iya yi wa Muhammad gaddama ba. Haka ne zaune a ruwa, amma fa da ƙyar na tsaya yi mani wanka saboda na ƙudin ne jikina waje ɗaya. Shi ma sai da ya ce zai je ya gaya wa Goggo tukunna na ɗan tsaya, amma tambayar da na yi wa kaina ita ce, anya ko yanzu Suleiman zai so na haka? Sai a jima na baiwa kaina amsa da sai dai wata ni'imar ba dai ni ba da na zama kwandon shara. Bayan na gyara jikina da atamfa super holland ɗinkin umbrella sai daidai da jikina, ina zaune ina karatu da Qur'ani a hankali, sai na ji tafiyar Muhammad ɗin. Na dago kaina a hankali ba tare da na tsaya ba da karatun da nake ba, sai na ga ya jingina da gefen ƙofa ya ɗaga kansa sama ya rufe idanunsa. Da alama karatu na yake saurara, ni kuwa ina kai aya na ajiye Alƙur'ani na tashi na je na tsugunna. Ina kwana na ce masa, kaina a sunkuye ya amsa mani shi ma a hankali. Na miƙe tsaye na bi ta gefensa zan wuce zuwa waje. Ya riƙo hannuna, ina zaki? Kicin. Me zaki? Abinci zan ɗora. Zaki iya? Ne shiru can kuma na ga na ɗaga kaina. To mu je raka ki, ko kin san kicin ɗin ne? Na girgiza kaina. Mun fita sai na ga ashe inda nake ɗaki biyu ne da falo, a tsakar ɗakunan kuma akwai banɗaki. Falon gaba ɗaya kafin ne, ga wasu kujeru na alfarma banda kayan kallo na zamani da sauran tarkacen yan gayu. Gidan tsakar gida ne, sai yanzu na ga ashe gidan har da bene a cikin sai buɗe wata ƙofa har da bidiyo cikin sai buɗe wata ƙofa a tsakar gida. Sai na ga ashe kicin ne, tayil ne sama da ƙasan kicin ɗin. Ga durowoyi sun zagaye kicin ɗin har da saman kicin ɗin ma. Ƙofar gabaki ɗaya buɗe yake, sai na ga kayan abinci kusa da shi, ɗakuna ne daban ɗakin sa a ciki sai ƙafar bene kuma. Muna hawa na ga ƙaton falo ne ya sha kujerun alfarma shi ma, ɗakuna biyu ne a cikin falon da ban ɗaki a tsakiya, su ma dai kamar dai na ƙasa ɗin. Kayan da na gani da gadajen alfarma masu ƙatuwar katifa a ɗakunan gidan, sai ya kasance ina kokonto anya abba na ya mana kayan ɗaki kuwa? Ni dai na san ba zan iya tambayar sa ba, don haka na bi shi muka sauko ƙasa zuwa kicin. Tsaye ne saboda ban ga ƙullun koko ba ballantana in dama. Nan fa na tuna ai ban ma iya komai ba a girki ba. Daga tuwo da miyoyinsa sai damun koko da dafa farar shinkafa ko dafa duka. In ya wuce waɗannan kuwa sai dai in yi kallo. Har ma shayi shi ma a ƙaramin botiki na iya haɗawa. Ni ko cikakken soya ƙwai ma ban iya ba saboda Goggo ba ta bani in yi. Yau fa ake yin ta, gani ni ba gwanar zuwa maƙwabta ba balle in ga suna yin wani abu in koya, sai dai gidan su Muhammad ɗin shi ma dai sai in ga in ƙare a cikin ɗakin sa muna shirman mu. Wani sakarcin ma na ban iya kunna abin wutar da na gani a kicin ɗin ba. Sai risho na iyakan. Gashi risho ɗin da na gani ba irin na gidan ba ne ba, amma wai dai kada a zama babbar baƙauya. Sai na je na kama risho ɗin ina neman ashana. Muhammad ne tsaya dab da ni, da alama dai ya gane ban iya komai ba. Kawo in taya ki, ban yi wata gardama ba na matsa na basa waje saboda na san ban iya ba. Tsaye nake ina kallon sa ya ɗauko ƙwai ya fasa, sai na ga ya yanka albasa ya sa magi, sannan ya kawo dakakken yaji ya zuba, ya kawo kori gishiri. Na tunanin lallai na yarda mutum har ya mutu baya gama koyon ilimi, saboda ni na ilimi nake koya, saboda ni a tunanina gishiri da albasa kawai ake zuba a ƙwai a soya. Ashe ba haka ba, ya haɗa komai ina tsaye ɗauko mani faranti a jera su.
Har da kofin tagara da flas ɗin shayi da cokula masu yatsu. Da wuƙa. Ni dai kallon iko Allah kawai nake. Ya ce mu ci wannan yau saboda yau ban yi shirin me za mu ci ba. Sai goben Allah ya kai mu. A zuciyata ni ko nace ko akwai me ya ɗauki farantin? Ne sauran da yasa kayo in ɗauka. A'a, ba na so ki wahala, shi yasa na ji daɗin rashin uku an gina mana ofis a Jos. Zaki bi ni mu tafi tare ko? Na ɗaga kaina alamar eh. Ya jiye farantin. Ba na son ga kina ɗaga mani kaya ga mana kai idan na yi magana. Dole ki dinga yi mana magana. Sai ga ko har yanzu ba kya suna ne. Hawaye masu zafin gaske suka zubo mana a kumatu. To ya isa ya zo ya tallafo fuskata ya goge mana hawayen fuskata. Ni dai ka iko Allah na kalla a wajen haɗa kalacin safiyar nan. Haka yasa na tani ashe babban illa ce iyaye da ba sa koya yaran su mata komi. To gashi da ni ban iya komi ba. Na san da wani da wannan aura ba Muhammad ba kila ma duka na zai. Na samu sati 2 kenan a gidan Muhammad, amma har yanzu ban iya haɗa ido da Muhammad ɗin ba saboda kunyarsa nake ji har yanzu. Amma in yi magana zan ba shi amsar wata, wata kuwa in yi shiru. In ko kaga ya fito to gaishe da su Alhaji za shi gida. Kuma har yanzu Muhammad baya bambanta iyayensa da nawa. Magana abinci kuwa in ina yi ina kicin, ni kuwa ina kallon sa. A cewar sa wai baya son in wahala, ni kuwa bai san ban iya girkin da yake yi ba ne ba ma. Abin daɗin kuma bai taɓa nuna mana ban iya ɗin ba. Yanda tunani na ya bani yanda Muhammad ya zaman ƙasar waje, ban taɓa tunanin zai iya zaman karatun Alƙur'ani ba. Na yi tunanin ya zubar da addininsa tun a Najeriya. Amma abin mamaki baya yadda ko lokacin sallah ya wuce shi, gashi shi yake ci gaba da ƙara koyar da ni wasu karatun da na manta. Sai nake a kicin ina kallon sai na aikin abinci. Sai can na ji ya ce wash wash, ne saurin matsowa. Me? Ciwo na magani. Sai nuna mani wani yanka mai girman gaske a hannunsa. Abin mamaki wai sai na ji hankali na ya tashi. Ba san ma lokacin da na riƙe hannun nasa ba. Ina cewa zo mu je in sa maka magani ba. Bai min gadawa muka isa ban ɗaki, na ɗauko akwatin magunguna na wanke masa da sa masa magani. Da alama ya ji daɗin haka ɗin da na masa, saboda sai murmushi yake. Muna fitowa falo na ji ƙarar girki, na ruga a guje kicin. Ina isa ashe irin zubar ruwan nan ne na abinci. Ina tsaye ya shigo. Kawai sai na ga ya rungume ni ta baya. Ina lumshe ido tare da shafa gashin kansa. Ni kaina ban san dalilin yi masa haka ɗin ba. Wannan kenan. To wata ɗaya da rabi da Muhammad, amma mun fara sakin jiki da juna, saboda in ka ji ana guje-guje sai ka zaton gidan yara ne. Dan kuwa Muhammad ne da ni muke wasa kamar yan mage. Muhammad kan ya koyar da ni abubuwa da daman gaske, haka ya saka na fara mantawa da Suleiman a zuciyata. A rana in na yi ƙoƙari in tuna shi sau ɗaya ko kuma biyu. Shi ma sai an ci sa'ar gaske. Ina wanka a saman Muhammad sai na ji haurowarsa. Na saurin neman makulli in kulle banɗakin, amma na rasa saboda na san halin Muhammad yana iya shigo min banɗaki ɗin. Maimakon makulli sai na buge da ɗiban ruwa a kofi, manufata da ya shigo in watsa masa. Kamar na sani kuwa sai na ji ya buɗe, na saurin watsa masa ruwa da na ɗiba ɗin. Yayi baya da sauri, sai kawai na gan shi ya shigo da gudun sa, wai shi ma wanka zai. Na saurin figar zani na zan fita, Muhammad ya saurin riƙo ni. Na zauna na ƙurin da ne kaina, amma da ya tsaya sai da Muhammad ya matsanta mani muka yi wankan na a tare. Da gudu na na fito. Shin a haka ni kaina na kasa gane mugun son wasa irin na Muhammad. Kamar ɗan zakanya, gado ya fada yana shishshika, shi ma yana zuwa ya faɗo mani. Yanda na ga yanayin shi yasa na tsaya ina kallon iko Allah. Saboda kamar yau Muhammad din ya fara haɗa jiki da ni, baki ɗayansa ya ruɗe sai wasu surutai yake yi mani a kunnuwa na. Na shiru dariyar da nake yi, shi ma sai na ga ya sake ni ya tashi zaune. Na dafa kafaɗarsa. Lafiya Muhammad? Babu komai. Ni na kasa gane kina so na yanzu ko ba kya so na. Ni ma na kasa yadda zan fassara miki, na rasa yadda zan fassara miki irin san da nake miki. Zuciyata kawai ta san ina ƙaunar ki, amma ke kanki kin ki sakin jiki da ni. Don Allah ki saki jikinki da ni. Ko sai na mutu ne Ni'ima? Ne saurin rufe bakinsa ina girgiza kaina. Duk ranar to sai ya dinga bani hakan ta saka na saki jiki da shi domin in samu in ga walwalarsa. Safiya na yi sai na ji na tashi da wani irin ciwon kai da zazzaɓi. Da ƙyar na tashi ne sallah. Shi ma saboda bana son Muhammad ya gane ni. Ƙarfe 9 na safe na sauko daga sama na shiga kicin ɗin. Amma tashin zuciya na tsinci kaina da ina yi, sai kawai na ji amai ya taho mani. Ina daurewa, amma sai na gane ina kwaraya amai a famfon kicin ɗin. Wai in wani gudu kada in fito waje Muhammad ya jiyo ni. Ina haka na jiyo sakowarsa da sauri, ne saurin wanke inda na yi aman. Na juya na ci gaba da aiki na. Yana shigowa na durƙusa na gaishe shi kamar yadda na saba. Na juya na ci gaba da aiki na. Ta baya ya biyo ni ya rungume ni yadda ya saba yi mani. Sai na ga ya jiyo ni da sauri. Ni ma baki da lafiya ne? Sai saurin ƙwace jikina. Ni lafiya ta ƙalau. Look ne ma gaya min gaskiya, ga jikinki nan da zafi sosai. Na faɗa maka lafiya ta ƙalau. Ya kamo ni da sauri. Ina yan aikace aikace na, wai ni dai kada ya gane. Ya ɗago kaina. Ga idon ki nan yayi ja. Ni ne saurin ruga ɗaki na shige ban ɗaki saboda amai da na ji yayin ƙuro mani.
Da yake da ni ina ta kwarara amai kamar 'ya'yan cikin na za su zazzago ƙasa. Shi kuwa in baya ga sannu babu wani taimakon da ya yi mani. Wani sakarci da na ina gama amai sai na saka kuka. Ni kaina ban san dalilin yin kukan ba, amma a tunanina.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.